Shugaban ƙungiyar, Ambasada Abbas Abdullahi Yakasai, ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ƙungiyar ta shirya domin zaburar da gwamnan sauke nauyin da ke kansa na jagoranci da kyautatawa al'umma. Ambasada Yakasai ya ce al'ummar Kano bisa manufofinsa da shirye-shirye ya gabatar musu tun lokacin yaƙin neman zaɓe, a don haka ya zama wajibi ya ci gaba da aiwatar da su ba tare da la'akari da sauyin jam'iyya ba.
Abin da muke jan hankali ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da dukkan shugabanni na jam'iyyar da suka shiga, muna yi musu fatan alheri a mataki na farko. Amma muna kira gare su tare da shi kansa mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, manufarsa kyakkyawa da ya ɗauko, manufarsa ingantacciya da ya ɗauko, ƙaunarsa ta son gina jihar Kano, kada ya taɓa saukewa daga kan hanya. Muna kira da jan hankali ga mai girma gwamna, babu jihar Kano, babu jiha sai Kano. Kano ita ce jihar kuma ita ce jihar da yake mulka. Muna kallon wani abu da wani ɓangare ma daban. Shi ba iya gwamnan jihar Kano ba ne, gwamnan jihohi bakwai ne na arewa. Ba don kuma duk wanda jiharsa ta yi masa zafi, jihar Kano ke dawowa. Da haka matakin jihar Kano a siyasance kusan zai iya zama mataki na wasu jihohi a siyasance. Da haka babban buƙatar da muke da ita kuma muke kira mu One Kano Agenda, muna kira mai girma gwamna, tsarin da yake bi a baya na ayyuka, na tsare-tsare, na sanya ido, na bibiya da kuma tabbacin cewa ya cire wa talaka kitse daga wuta, ya ci gaba da ya dora, kada ya dakata.
Haka zalika, Ambasada Abbas Yakasai ya jaddada cewa ƙungiyoyinsu na fararen hula za su ci gaba da sa ido a kan dukkanin ayyukan gwamnati tare da bayar da shawarwari masu amfani domin tabbatar da ci gaban jihar Kano.
Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu matasa waɗanda suke da raji na kare martaba da darajar jihar Kano da kuma farka. Lokacin da za a naɗe hannu a sa ido ya jima da wucewa. Ku zo mu haɗa kai, mu haɗa hannu, mu yi ta yin kira, mu dinga haskawa inda ido bai kai ba akan ga abin da ya kamata a yi wa al'umma, ga abin da ya kamata jama'ar jihar Kano su amfana da shi. Batu na siyasa ya wuce. Wanda kake gani ba naka ba ne yau, gobe sai zama naka. Wanda yake gani naka yau, gobe sai zama ba naka ba. Dan haka muna so a fuskanci jihar Kano, muna so kuma a sa jihar Kano a gaba. A daidai wannan gabar muna so mu yi wa girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf godiya, ya kafa kwamiti na dattawa na jihar Kano. A wannan mataki jihar Kano tana buƙatar dattawa wanda dukkan al'umma sun riga sun sani cewa jihar Kano a kasance wata alƙibla kuma fitila ta arewa tana buƙatar wani kundi na al'umma waɗanda suke masana.
A ƙarshe ya ce suna yabawa matakin na gwamnatin jihar Kano da ta ɗauka na kafa majalisar dattijai, wacce suka ce haƙiƙa wannan babban lamari ne da zai kawo ci gaba da kuma samar da zaman lafiya a jihar Kano. Khalid Yusuf Idris, Kano Live 24.